أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha namu mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarin godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake ba da iko da dama da kuma samun lokaci da kuma yin wannan abubuwa da shi wanda yake da ƙoƙarin ɗauka har ya isar muku. Dukkanmu dai muna fata Allah ya sa mu yi musharaka a cikin lada, kuma abin da ake yi domin sa Allah ya isar da nufi da kuma cikakken lada a gaban Allah, kuma ya sa mana ikhlasi da tsoron Allah a ciki. ‘Yan uwa, kamar yadda muka ɗauko muna bayani ne a wancan satin game da sallah, kuma muka yi akan ana yin sallah ne bisa yayyankewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, kuma har muka zo kan yankewan ma, kuma muka zo har kan Allah, ayan Allah da ta ce wa rattilil qur'ana tartila. Abinda muka manta ba mu faɗa ba shine kamar yadda tartil ba zai yi ba sai tare da ƙawata muryanki, kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinu qur'ana bi aswatikum. Saboda haka kin ga na dai faɗe shi da Hausa, na ce ana ce iya yi, kar a ce wai a a a me na kaza kaza. To kin ga Allah ne da kansa ya ce warattilil qur'ana tartila, shi kuma Annabi ya ce zayyinu alqur'ana bi aswatikum, ku ƙawata alƙur'ani da saututtukanku. Ma'ana idan kuka karanta alƙur'ani kuka ƙawata shi, to yana ƙara ma ƙur'anin kyau. Wallahi ke ma ko ke ne kika ji ‘yarki alarammiya ko ɗanki Alaramma yana zabga karatun alƙur'ani, ko da baki san fassaran ba, wallahi sai kin ji tsiminki yana tashi, kina jin wani iri a jikinki. Wannan shine mu'ujizan alƙur'ani. To balle kuma an ce in zaki sallah kika zo gaban Allah kika yi karatun alƙur'ani, mala'iku yayin da kike karatun nan suna hahhaɗe haruffan da kike yi, matuƙar dai baki bar bakinki yana wari ba. Kamar yadda nake faɗa kullum, ina tunasar mana da cewa abu suna cutar da ɗan adam, abin da suke cutar da ɗan adam suna cutar da mala'ikun Allah. Da haka ba daidai ba ne ki zo yin sallar asuba baki brush ba, ba daidai ba ne. Kina rage wa kanki ƙarfin ƙwarin sallar naki, saboda dole za su kauce tunda suna cutuwa. Da haka ‘yar uwa, ko ma ƙawanki ne za ta cutu, mijinki zai cutu, ballantana kuma a ce mala'ikun Allah. To kar ki cutar da bayin Allah. Ina nufin ko da wacce ta iya ƙira'an kenan. Da haka ki ƙawata muryanki sosai. Abu na gaba wanda za mu tashi a kai, dama mun riga mun tsaya mun yi wannan bayanan, mun je har ga inda ake yadda za ki yi ruku'u, yadda za ki yi sujada, yadda za ki maimaici a cikin sujadan naki, yadda za ki faɗa ma Allah damuwoyinki ko matsalolinki, wanda malamai suka ce ma idan kika yi sujada ma ki daɗe a cikin sujada, ya zama har goshinki yana raɗaɗi ma, saboda me? Kina gaban Allah ne wanda shakundum tambayi kawai a baki. Saboda haka ‘yar uwa, ki daure ki dage. Iblis zai ta ƙoƙarin sa miki wani abin nan, taso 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 taso, sai ki ji nan da nan kin ɗago ba tare da abin da na faɗa ba. Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun ce addu'o'i ana karɓan su ne a tsakanin yin salati wa Annabi.
Ma'ana an fi son ki fara gabatar da salati kafin ki gabatar da damuwanki. Idan kuma kika gabatar da damuwankin nan, to ana so ki ƙara rufewa da salatin annabin kafin ki ɗago. Ko me in zaki haka ne, ya zanto cewa kina gabatar da salati, kina yin addu'o'inki, kina roƙa ma 'yan uwanki addu'o'i, musamman waɗanda suka mutu. Mu ba mu yi ma wa iyayen da suka haife mu ba, kuma sun riga sun mutu, sai mu manta da su a addu'o'i. Rabbi gifirli wal walidayya ba wai wani abu ne mai wahala ba. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, shi ma ba mai wahala ba ne. Ayoyin Alƙur'ani ne. Sauran musulmai kuma waɗanda kika sani da waɗanda ba su sani ba, ƴan uwanki ai duk sun mutu. Li jami'i mautal muslimina, ki musu addu'a, Allahumma ghfir li jami'i mautal muslimina allazina shahidu laka bil wahdaniyya. In baki iya ba, ki faɗa da Hausanki, domin Allah yana jin Hausan naki, tunda shi yayi yare. Wa bi nabiyyika bi risala wa matu ala zalik, Allahumma ghafirhum warhamhum wa afihim wa afu anhum wa akrim nuzulan. Ko zuwa kika yi gidan karɓan gaisuwa ana janaza, ai abin da ake faɗa musu kenan. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsani wa in kanu mutasayyirin fatajawaz anhu ya rabbal alamin. Tunda dukkan mu masu kuskure ne, kin gani ke ma wata rana zaki zo kin kwanta, addu'an wani ne zai yi tasiri da ke, kina cikin kabarinki. To saboda kawai gaggawa Iblis ba zai bari ba, sai ga bai barki ba, kin yi wuf kin ɗago, kin sake wuf kin sake koma, kin sake wuf kin tashi. To wannan kenan. Sannan abu na gaba malam ya ce ki sani kuma, to wannan ɗin ma kin ga shine, ya ce ki sani a lokacin da kike cikin sallah Allah yana amsa miki addu'o'inki ne. Duk a lokacin da mutum ya zo ya kabbarta, ma dama ya kalli alƙibla kuma ya kaɗa zuciyarsa daga duniya da abin da yake cikin duniya, kenan ya koma zuwa ga Allah, saboda yanzu ba mai mishi ba mai bashi, tunda damuwa ya yi damuwa, to yanzu an koma wajen mai warware damuwa. To madadin haka wai Iblis fa ba zai barka ba, kuma sai ya ƙara maka wani wasuwasi da mene da mene a ciki saboda ya sake rikita ka, sai ka samu baka nutsu ba. Wannan kuma duk rashin nutsuwanka ne. Na baki nutsu a sallah ba, to a ina ne da ki nutsu? Babu inda kuma da ki nutsu. Da haka malam ya ce ki sani cewa ana amsa miki dukkan damuwoyinki. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almusalli, shi dai mai sallah, yunaji rabbahu, yana ganawa ne da ubangijinsa. Sai ka kalli wani irin ganawa ne za ka yi da Allah, ki kalla. Yanzu ni na tashi zan yi sallah, to na yi alola, tun da dama mun kyautata alolanmu, mun yi abu, na zo na tsaya, yanzu ina gaban Allah ne, ina fadar Allah. In kalli wasu irin abubuwa ne zan yi na khushu'i da tawadi'u. Kin ga shi yasa ko a karatun mu aka ce ki riƙa karantawa ɗaya bayan ɗaya, harfan bi harfin, harafi bayan harafi, kar ki haɗa su da wata zai ce wai to muna nufin kenan yanzu su limaman Maka wai mene mene wai suna haɗa rarrarar. Na ce ko limamin ina ne, tunda dai cewa aka ce malamai magabata wayanda suka riƙe wayannan mazhabobi guda hudun suka ce duk wanda ya maganar su ta saba da abin da suka sa a littafin su, to ku ɗauki maganar Annabi ku yi firo da namu, ku buga shi a jikin garu. Saboda in dai za a ce Annabi, sai aka ce da a kulli ƙaulin inda ƙaulin Muhammadin, ki bar duk wani zance, in aka ce miki Annabi kawai an wuce gurin. Saboda kar ki je garin wani wai cewa wai limamai suna yin kaza suna yin kaza. Liman aka turo miki? Ba liman aka turo miki ba, an ce miki ga abin da Annabi ya ce kawai ki tsaya a kai, domin shi ne za ki amfani kanki. Don haka yana ganawa ne da Ubangijinsa. Da haka ke ma ki kalli meye ya kamata ki yi, meye ya kamata ki gyara, meye ya kamata ki nutsu, wani irin nutsuwa ya kamata ki yi a cikin sallah. ‘Yar uwa, abu na gaba kuma sai aka ce sutura. Yana daga cikin damuwoyinmu sutura. Dolen ki ne la tusalli illa ala sitira, ki yi sallah a jikin sitira.
Abin mamaki sai kiga ko a masallatayya ne, ai muna zuwa mu yi tahiyatul masjid lokacin da wani damuwa in taruwa aka taru, irin za a yi wani gabatar da wani damuwa ko program a cikin masallaci.